Magana ai. Sun sama magana ai. Ya ba da
Rayuwa na yanzu haka ban san ma ni a wani irin kalar rayuwa nake ciki ba yanzu haka.
Yanzu kenan misali kana jin tsoron rayuwarka bayan wannan faifan bidiyo?
Dole Yanzu wanda na gudu na bar gidan iyalai na, ban san ya rayuwa na take ba, ana bibiya na yanzu haka. Na tafi da raddadin duk hankali na kan iyalai na, ina ta buya bayan ni an ci zarafi na, kuma again ina ganin ana faman yadda za a wulakanta.
Ta gwamnatin jihar Gombe, martanin da ta bayar ta ce faɗa kuka yi tsakanin ku biyu, kuma ta kafa kwamiti da zai bincike wannan faɗa da kuka yi, saɓani da ke tsakaninka da shi wannan babban jami'i. Masu binciken sun tuntuɓe ka?
Ni kan ba wani tuntuɓa na da aka yi, ba wanda ya tuntube ni.
Ka ba wa chief haƙuri.
Sunana Honorable Abdulrahman Abubakar Sharif, kansila da yake gundumar Shamaki Ward da ke Gombe a cikin local government na Gombe Local Government. Ina cikin tafiya sai na ga sun tsaye da ni ina kan mashin, suka biyo close inda nake, suna buɗe mota sai na ji sun hau bayani na kaman zage-zage kawai, sai kuma na ga daga nan sai suka rufe ni da duka. Duka na suke, ina su tsaya, su tsaya, amma ba wanda ya saurare ni, wadda kimaninsu suna da yawa.
Kamar chief of staff da ka ce za ka mare shi, ai baka ma kanka adalci.
Yasa na yi tunani da haka, ina ta ba su haƙuri, na tsaye da su, wadda na san akwai shi Adamu Danko, akwai shi SSA ne, akwai kuma Ali Baban Kaya, shi ma SSA ne, akwai kuma Mai Rago, shi ma SSA ne, akwai kuma Rabiu Biyu Goro, shi ma SSA na media na gwamnati ne, da sannan akwai shi masha rubutu, dukansu SSA ne. Suna ta duka na, sun kafa kyamara a kaina, suna ta duka na, suna cewa sai na mari chief of staff, ni ne zan mari chief of staff, chief of staff sa'ana ne. Suna ta faɗa haka, wanda har sun kai level ɗin da sun makure ni, suna cewa sai na faɗi bayani na bawa chief of staff haƙuri, suna duka na.
To a zahiri wai waɗanne kalamai ne ka bayyana har ya kai gaba suka fusata shi hadimin da waɗannan mutane da ka zarga?
To wani kalame ne wanda ya fito na tsakanina da amini na, wadda ina zaune a gidana kuma na ga DSS sun zo sun ɗauke ni, suka kai ni suka adare ni na wajen tsawa kwana 4 a gurinsu, suka sa na rubuta undertaking akan maganan tsakanin shi chief of staff da kuma chairman na Gombe Local Government. Aka yi undertaking, suka ce in dawo kar na ɗau doka a hannuna, kuma na zama very silent, kuma na zama mai shiru har wannan abun kuma ya zo ya ƙara faruwa. Amini na ne yake zuwa a gidana, ba magana ta waya ba ce, a cikin gidana da iyalina muke hira, kuma maganganu wanda sun ɗauki tsawon wata 2 ko 3 ma da yin su na aminta, kuma na wasa da raha muke yi a cikin falo na.
Kamar maganganun misali da ake magana kansu za su iya faɗuwa a nan koko dai abubuwa ne na sirri tsakaninku?
Gaskiya wasu kalami ne wanda shi amini na shi yake ta sako min maganan, wanda ban san yana ɗaukan maganan ba, ya kai ni ga na ringa faɗa, wadda ko yanzu kasa faifan bidiyo ni ba inda ne magana na chief of staff ko wani makamancin haka.
To akwai wani saɓani ne tsakaninka da shi chief of staff ɗin hadimin gwamnan Gombe?
To saɓanin da zan ce yake faruwa shine ciyaman ɗinmu yake min barazana da chief of staff kullum, yakan ya min horo na wajen tsawa wata 6, ya riƙe min hakkokina, ko me na bishi sai ce daga ofis ɗin chief of staff ne. So ina gani kamar dai ciyaman ɗinmu na Gombe Local Government shine ya yi linkin ne rikicina da ni da chief of staff, wadda chief of staff aka sa masa tsanana a cikin ransa.
Amma ya zargin da ake maka kenan na yin kalamai ɓatanci da suka hasala shi chief of staff ɗin nan, hadimin nan na gwamnan Gombe?
Kalamai dai ni na gani tun da har na je ni DSS, sun zauna a gurin DSS, na zauna a DSS wajen kwana na 4 ina zaune a gurin su, kuma sun yi bincike da duk inda ya kai bincike, suka zo suka rubuta mana undertaking. Sai ina ga kamar daga gurin a tunanina ni kuma na fahimci in Allah yadda hakan ba zai ƙara faruwa da ni ba, kuma na dawo gida da sannan wa'annan abubuwan kuma suka ta biyo baya kala daban-daban, abubuwa da yawa, wannan ne kuka gani ya fito a fili kawai.
Wannan naushi da aka gani a bidiyo ana kai maka, kamar watakila ba duka faifan bidiyon mutane suka gani ba. A zahiri me ya faru a daidai wannan lokaci?
A wannan lokacin wannan sun min dukan da har ga Allah iya cin mutunci da tozarta ni da wulaƙanta ni duka sun min wayannan, wadda shi kuma SA Media da Sharubutu suna riƙe da waya sun kafa a kaina suna duka.
A yayin da ake maka wannan abu, kai ya ka ji a zuciyarka?
Abun da na ji a zuciyana, na tsaya ne da bisa ga kalamen da su Jami'an farin kaya suka gaya min na kar na ɗau doka a hannuna, kuma ko me aka min in yi haƙuri, bayan shi in je in maida ba'asin da duk abun da aka mini.
Yanzu bayan da wannan faifan bidiyo ya karaɗa duniya, ya yake ta zagayawa a hannun jama'a, kamar wanda mataki ka ɗauka?
To, mataki da na ɗauka, ranar Monday, ranar Litinin abun ya faru, ranar Talata na je ni office ɗin Commissioner of Police, na je saboda in kai kukana, kuma na kai kukana, na je ni na rubuta, sai aka samu sauyi na shi commissioner ranar Laraba, sai aka ce in dawo ran Alhamis. Na dawo Alhamis ɗin ma sai na samu ɗaya daga cikinsu na na Gombe Local Government ya ƙara kawo ƙarana, wanda har aka ƙara tsare ni a kai. To daga nan ni kuma na shiga rudani ma rayuwa na yanzu haka, ban san ma ni a wani irin kalar rayuwa nake ciki ba yanzu haka.
Yanzu kenan misali kana jin tsoron rayuwarka bayan wannan faifan bidiyo?
Dole yanzu wanda na gudu na bar gidan iyalaina, ban sanya iyalaina suke ciki ba, ban sanya rayuwa na take ba, ana bibiya na yanzu haka, na tafi da raddadin duk hankalina na kan iyalaina, ina ta ɓuya bayan ni an ci zarafina, kuma again ina gani ana faman yadda za a wulaƙanta ni, wadda har na gani a fili yau na fito, wanda ya dake ni ya fito yana bani, yana ba da gwamnati haƙuri. To kaga ya kai suna yawo suna ta sun sarara, ni ina takure, ni ne na cutu, amma kuma ni ne a ɓoye, wadda na rasa ya zan yi da rayuwana. Ni a rayuwana a taimaka min, a cece min rayuwata, in samu kwanciyar hankali da nutsuwa a zuciyata.
Idan da a ce wannan tattaunawa da muke gwamnan Gombe zai saurare ta, me za ka gaya masa?
To, abin da zan gaya mai girma gwamna, mai girma gwamna uba ne a gurina. Mai girma gwamna ba abun da zan ce masa ni tsakanina da shi, ina roƙonsa a matsayinsa wanda na riga na san shi kuma na san irin halayensa, mutum ne mai jajirtacce wanda baya son ya ga an tozarta wani ko an ci mutuncin wani. Ina roƙonsa da don Allah ya bi min kaduna, wa'annan mutanen ya kama min su, ya tsare su, ya miƙa su ga hukuma, ya bar mu in ya so da ni da shi da hukuma su cece min, ya cece min rayuwata. Don ni yanzu rayuwata ita ce babban damuwa na, saboda ga abun da ya faru kuma har yanzu ban ga wani mataki ba, kuma ana ci gaba da bibiya na. Mai girma gwamna shi uba ne a gurina, kuma na san bayi da cikin mutanen da za a zo cin zarafin mutum ko musguna ta rayuwar mutum. Ina roƙo don Allah ya taimaka min, ya nema min wayannan mutanen, ya mika su ga hukuma, saboda in samu ni ma in nutsu da ni da iyalaina, hankali na ya dawo jikina.
Ita gwamnatin jihar Gombe martanin da ta bayar ta ce faɗa kuka yi tsakanin ku biyu, kuma ta kafa kwamiti da zai bincike wannan faɗa da kuka yi, saɓani da ke tsakaninka da shi wannan babban jami'i. Masu binciken sun tuntuɓe ka?
Ni kan ba wani tuntuɓa na da aka yi, ba wanda ya tuntuɓe ni. Duk da inda kaga ittila'i a rayuwa ana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, don wannan masifa ne, amma dai ina ƙara godiya kuma ina gode wa Allah da ya bar ni a cikin raina, don watakila da yanzu bana wannan magana da nake yi yanzu. Amma ina ƙara komawa mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya dubi girman Allah, ya samu wa'annan mutane ya miƙa su ga hukuma, saboda in samu rayuwata ta samu nutsuwa. Babban abun da nake fata kuma, wannan masifa Allah Ubangiji ya kawo mana ta, Allah kuma ya albarkaci gwamnatin Najeriya, ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, ya ba mu zaman lafiya a jihar mu Gombe baki ɗaya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.